Matar Bahaushe.
Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe.
Yaya? Da zuwa.
Yawa, sannunki, ina kuma zaki haka?
Ina so in je gidan ƙawata Maryam ne, akwai assignment ɗin da aka bamu, shine ina son jin asu.
Yayi to, Allah ya bada sa'a, aje. In kin je fa karki daɗe, saboda kin ga yanayi na abinci, ina jin yunwa wallahi.
To ya.
Ba kowa a gidan sai ni, sai ke, sai baba.
To.
Ai ma za a dawo.
To.
Kar ki ɓata lokaci.
Matar Bahaushe.
Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Ki gyara hali. Matar Bahaushe da tarbiyya. Matar Bahaushe akwai tsiya. Matar Bahaushe da san duniya. Matar Bahaushe da kyan zuciya. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe. Matar Bahaushe.
Sannan ki.
Yau sannu malam.
Ki gyara hali. Matar Bahaushe da tarbiyya. Matar Bahaushe.
Wannan 7,000, amma ka ba mu 6,000. Domin muna neman kwastoma don ka dawo gobe.
Gaskiya ne, na gode.
Wannan kuɗin ki gaba ki 10,000. Naira 10,000 ne.
Yanzu Alhaji, ga kuɗi.
Alhamdulillah, nan kuɗi sun cika.
A bashi. Ga nata.
Ya biya miki, hajiya.
A ba komai. Yawa.
Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A karki damu, ba komai wallahi. Amma don Allah, me sunanki?
Suna na Fadila.
Ok, in ba za ki damu, don Allah ina so ki bani number wayan. Na gode, sai kin ji ne. Ko na rage miki hanya ne?
A'a, tare nake da ɗan adadi.
Ok, to shikenan. Hello, Nabila.
Hello, my dear. Kana ina ne?
Ina Daurati Restaurant ne yanzu.
Okay. To shi ke.
Sai kin zo.
Matar Bahaushe da tarbiyya. Matar Bahaushe akwai tsiya. Matar Bahaushe da san duniya. Matar Bahaushe da kyan.
Nabila, har kin shigo?
Wallahi na ƙaraso.
Ok. Nabila, na jikin kira ne. Ina fatan ko lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau. Tun jiya haɗuwa ta da kai ne dai sai a hankali. Kwata na kasa bacci. Ban san me ne yake damuwa ke faruwa ba.
Gaskiya haka ne Nabila, ni ma jiya tun da muka haɗu da ke ban iya bacci ba. Tunanin ki kawai nake ta yi. Na da safe na kira wayanki, na kira wayanki, ban samu tashi ba. Balantana ki ɗauka na ji zazzafan murya.
To dai.
Nabila, wallahi ina sha'awan a ce kin cike min makwafin gurbin matana da na rasa.
Ni ma ina da sha'awar haka a ce ka kasance uban 'ya'yana. Amma sai dai ina kan gaɓata ta karatu. Amma zan so a ce ka zama min jigon rayuwata, uban 'ya'yana.
Nabila kenan. Hani ba wani damuwa, ban da damuwa. Idan za ki ci gaba da karatunki, idan za a yi aure ba matsala ba ne na tattare da ni. Ban da matsala.
Ai ko idan har ka kasance min haka, ka gama komai a rayuwata. In dai har za ka amince da wannan. Insha Allah, ni kuma zan yi ƙoƙarin ka zama min miji.
Idan ko ki kasance haka, zan yi alfahari da haka.
To shikenan, Allah ya mana jagora.
Amin, amin. Ba matsala. Ɗauki wannan ga lemo mana ki sha, ko wanda yake so ne.
To, duk wacce ka
Ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura? Da an zo gefen tarbiyya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faro?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwalu ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwalu tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Ɗaukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu yi addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai ko ka ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
A'a, ba zan samu zuwa ba gaskiya. Gaskiya sai dai ku je kawai, ba matsala. Salamu alaikum, baiwar Allah.
Wa alaikum salam.
Baiwar Allah.
Ba Allah.
Gaskiya ina son zan ɗan yi wata magana da ke in ba za ki damu ba.
Yasa na sani.
To, da fara da ni suna na Jabir. Shin don Allah ko za ki iya faɗa min sunan?
Daga haɗuwata da kai yau, kawai sai ka ji sunana haka ake yi.
Eh to, ai watakila akwai wani bayan da nake so zan yi. In ba za ki damu ba, don Allah ina son ki ba, domin gaskiya da ganin ki na ji wani abu ya soke su.
Ba zan iya ji ba, bani da lokaci.
To, gaskiya ba na son na takura miki, amma zan so a ce wata rana na sake haɗuwa da ki.
Shi yasa kake tambaya ta kana son suna ka ji sunana. Amma na ce bani da lokaci, ka iya yin haƙuri ko?
A gaskiya in dai har ke ba matan aure ba ne, ya kamata a ce ki dan saurare ni ko ba ɗaya ba, don Allah, saboda ban san ki a layin nan ba gaskiya.
Ni ba baƙuwa ba ce, amma ka yi haƙuri, ba za ka iya ka samu abin da kake so a wurina ba.
Nabila.
Na'am.
Wai dan na ce miki ban shirya ba ne akan auren mu shine ke ta dariya?
Ba dole in maka dariya ba. Na ga kana baka shirya ba.
Ina miki wasa ne. A irin tanadin gidan da na miki. Idan ki shiga gidan na irin naku ne dama na tanazan muku. Ki san irin ku manyan mata fa sai an tanazan muku guri na musamman wanda za ku sakata kuwala.
Wallahi ma ni ka bani dariya mai biya. Gaskiya na gode. Allah ya nuna mana lokaci.
Karki damu. Karki damu. Haba, ba komai wallahi.
Kasan Annabi ya ce matan mutum kabarinsa. Idan har ni rabonka ce, dole sai na je gidanka. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa asiri, ya nuna mana wannan rana kuma ya sa a yi abin a sa'a. Mu ji farin ciki a rayuwarmu. Allah ya nuna mana lokaci.
Shikenan, Allah ya nuna mana lokaci.
Amin. Magana cincin ɗin nan da na gaya ma da dubulan da za a yi. Ga kuma anko da a fito da shi.
Ok. To nawa ne yake tunanin za a iya kashewa a mafin nan da ke faɗa na anko da waye da dublan ne waye sauransu?
Ina tunanin dai zai ci 150,000 gaba ɗaya.
200,000 kawai, 150,000 kawai?
Eh mana.
To ba damuwa, zan tura miki 200. An nan da account naki?
Eh mana, na baka.
Na shigo?
Eh mana, gashi nan na ga ya shigo.
To ni yanzu zan tafi, zan je zan haɗu da sakatare.
Ok, to shi.
Ina neman shi wanted.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza.
A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kurman baki mai wuyar ganuwa ne, zane kuma a jikin zabuwa ne.
To wallahi idan baka bar kofan gidan ba sai na sa an ma rashin mutunci.
Allah ne miki albarka in kin kasa sa'a mai rashin mutunci. Bala'i kai ka san bala'i, ni ko bala'i nan ne gidan bala'i.
Ka cin gani ai gashi.
Sabuwar rawa.
Audu Kuturu.
Excuse me.
Ba ni kuɗi na.
Take it easy, my boy.
An ƙi easy ɗin, ka ban kuɗi na kawai in zaka bani.
A Audu Kuturu kake ko?
You come to point of correction, my friend. Ka dai ɗauki Audun ka ajiye kuturin. Kar ka sake faɗi.
Audu, Audu, me ka cikin gidana? Ka fitan min daga gida ko in kashe ka yanzu ai gawa a cikin gida.
There are three types of court. Akwai criminal court, judiciary court, akwai individual court.
Malam Liman, Ka shiga tsakanina da Audu.
gaya mun me faru?
Kama hanya zan yi garin nan zan bari.
To ka bar garin nan, bashin da jama'a suke binka a garin nan ya za ka yi da shi?
Sa ji alert.
Malam Bala, wannan ai yaya Audu.
Da ubangidan naka da kai mai gadi dan zama na kuke yi.
Zaman wa?
Tabaraka ya ilahu, ka raba mu da sharrin 'yan kunama.
Wai uban wai baka ina neman yarinyar nan ne?
Gaskiya ina jin kunyanka, wallahi Allah zan iya maka rashin mutunci. Kana rayuwa a ƙauye zaka zo ka canza mana tsari a nan?
I am trying to upgrade your dignity.
Yau zaman gida daren mai ciki ta samu.
Najeriya mun gaishe ki, ƙauna ta ciyar ƙasa.
Kurman baki mai wuyar ganuwa ne.